Assalamu alaikum masoyanmu na duniya gaba ɗaya, masoyan mawaƙan Hausa Sudan. Ina tare yau da shahararren mawaƙin nan na Hausa Sudan, Mr. Ahmad Bili. Da farko dai barka mawaƙin Hausa Sudan Dodon Afirka, ina ma barka. Kana ƙalau?
Kalau, lafiya lau.
Iyali ya guje-gujen duniya?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ya Sudan in tamu?
Sudan normal, alhamdulillah.
Oh, ba wahala.
Alhamdulillah.
Da farko dai ina so in ma wata tambaya. Lalle gaskiya dai kuna ba da tallafi sosai. Kuna birge Hausawanmu nan na Sudan da waƙoƙin da kuke ke yi akan jan kunnen Hausawa su haɗa kai. Shin kana ganin a nazarinka Hausawa na Sudan nan ba kansu ba a haɗe yake ba?
Wallahi hakikanin gaskiya Hausawa kansu a haɗe yake, amma kawai ne muna tunatar da su ne. Dan saboda kaga idan kai shiru ka kale mutum sai ya yi bacci, amma muna ƙara tunatar da su su haɗa kansu. Ko idan ka lura, shi Bahaushe yana ƙaunar Bahaushe, kuma duk abin da ya samu Bahaushe to ciwon ɗan uwansa Bahaushe ne. Amma ko da yaushe muna magana akan haɗin kai, wai haɗin kan da muke cewa muna ɗan tunatar da mu ne kawai mu gane cewa sai ka kun haɗa kai, kun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, sannan za ku samu ci gaba a cikin ƙasar Sudan. Musamman idan kuka duba sauran ƙabilu a cikin ƙasar Sudan, za ka samu su ma suna da irin ce ko kuma saɓani a cikin ƙabilar wannan insu, amma dai idan wani abu ya faru suna haɗa kansu. To kaga ɗan Bahaushe kansa a haɗe yake. To muna ƙara jaddada musu cewa su haɗa kai, domin wannan ƙasa sai an haɗa kai za a samu.
Gaskiya ne abun da ka faɗa, Oga Dodon Afirka. To kuma yanzu tambaya ta biyu, so a harkar waƙa wadda kuke jan kunnen mu Hausawa, shin kana ganin akwai sauyi a lamarin kuma, ko kana ganin suna canja halinsu?
Eh to wallahi akwai sauyi sosai, kuma mutane suna a koda yaushe dai mutane suna karɓa aikin da hannu biyu. Kuma ta inda zaka gane cewa akwai canji a fiye da da, zaka ga mutane da dama suna bibiyar irin kama mawaƙan Hausa Sudan. Da idan ka ja da baya za ga mawaƙan Hausa Sudan ba su da tasiri a idan su Hausawa na Sudan, amma dai yanzu akwai sauyi, zaka ga akwai mabiya da dama wanda suke buƙatar jin waƙoƙin Hausa, musamman waƙoƙin Hausa Sudan. Kuma zaka ga su kansu suna bibiyar mawaƙi, suna har suna jira ya sako musu da aiki. To ni na tabbacin cewa mawaƙan Hausa Sudan sun samu karɓuwa musamman a cikin ƙasar Sudan. Sai dai yanzu abin da za su yi mawaƙan kawai su ci gaba da bijiro da ayyuka wanda za su samar da ci gaba a cikin al'umma.
To, Mr. Ahmad Bili, yanzu wane sabo za ka aika wa masoyanka masu bibiyarka da mawaƙan Hausa Sudan da dukkan Hausawa duk duniya?
Hakikanin gaskiya Awal, Hausawan duniya ina musu barka da wannan rana, kuma ina musu fatan alkhairi, kuma ina cewa duk inda Bahaushe yake ina musu fatan alkhairi da fatan nasara. Kuma Hausawan mu na ƙasar Sudan, musamman wanda suke jagorantar mu, wanda suke sama-sama kenan, ina musu fatan alkhairi, kuma ina cewa da su su ci gaba da jajircewa, su ci gaba da ƙoƙari wajen samar wa ɗan Bahaushe 'yanci a ƙasar Sudan da duniya baki ɗaya. Bayan haka kuma masoyan mu wanda suke bibiyan mu, muna godiya sosai don ganin yadda suka karɓi ayyukan mu. Wallahi muna godiya sosai, ba abin da za mu iya cewa sai godiya. Bayan haka kuma ni dai nasiha ta ga masoya, ya kamata duka wanda suka zama suna harka irin kamata irin harka ta mu ta waƙa, ya kamata su jure, don saboda wannan tafiya tafiya ce mai matuƙar wahala sosai. Saboda idan ka ce za ka yi aiki akan wata al'umma, kama kuma al'umman ma a ce al'ummar ɗan Bahaushe, saboda tana da girma sosai, ba irin kowace kabila ba ce. Yani idan aka ce kai an haife ka a cikin Hausa, to ka ɗauki kanka an haife ka duniya duka taka ce. A'a, ba wai Sudan ba ko Afirka, duniya duka taka ce. Duk inda ka zaka ji ana Hausa. Ya kamata mawaka su jajirce, su jajirce, su jajirce wajen neman da ci gaba a cikin ƙasar nan, don saboda mawaƙan su ma suna yin ƙoƙari, muna ganin yadda suke ƙoƙari. A hakikanin gaskiya ba za mu bar wa kowane mawaƙi daga cikin ƙasar Sudan ba. A gaisuwa ga dukkan wani mawaƙi wanda yake ƙoƙarin samar da ci gaba a cikin ƙasar Sudan. Lalle mun yi gwagwarmaya da mawaƙa a cikin ƙasar Sudan wanda suka ba da gudunmawa da tallafi, kuma a madadinsu muna miƙa fatan alkhairi da dukkanin al'ummar Hausawa. Ba zan manta ba, shi ma zan sako a mawaƙin da shi ma ya yi gwagwarmaya tare da mu sosai, kuma mun yi lokaci da shi. Kuma.
Har yanzu muna kan lokaci da shi. Ina mai fatan alkhairi da fatan nasara. Wato Jiddu Mai Sarewa Sudani mutum ne wanda muka haɗu da shi kuma mun yi ayyuka da shi, kuma shi ma mutum ne yana da ƙwazo sosai, kuma yana da kishi wajen ya ga shi ma ya samar da sauyi a cikin al'ummar Hausawa. Kuma ina muku fatan alkhairi da fatan nasara. A madadinka, kai ma jarumi ne sosai a Hattumin Waƙa. Ina maka fatan alkhairi. Jarumi ne wanda kai kanka kana da ƙoƙari sosai kuma kana ayyuka, na ga irin ayyukanka, kuma Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa wata rana mu ji ku kuna trending kamar yadda yanzu kuna trending, mu ji ko ina da ko ina kun yaɗa ana jin ku. Ina maka fatan alkhairi da fatan nasara.
To masoyanmu na duniya, kuna ji a maganar Mr. Ahmad Bili Dodon Afirka da sauran mawaƙan Sudan, yana ba ku shawarar ku ci gaba da aiki kuma kar ku tsaya, saboda Hausawa suna karɓa sosai. To jama'a, ku kasance da mu a tashoshinmu na Hausa Sudan domin samun labarin mawaƙan Hausa Sudan dukkansu gaba ɗaya. Wannan dai jaruminmu ne Ahmad Bili Dodon Afirka, wanda yau muka gamu da shi, kuma alhamdulillahi kun ji saƙon shi gare ku. Ku jajirce, ku ƙara jajircewa, insha Allahu za a samu ci gaba. Ku kasance da ni a tasha ta YouTube, ku rubuta Hausa Sudan ko ku rubuta Hattumin Waƙa, zai zo muku da sabon labari insha Allahu, ko kuma ku rubuta Dodon Afirka, shi ma za ku same mu a ciki insha Allahu, domin ku ji duk labaran mawaƙan Hausawa. Wannan dai na farko ne, kuma insha Allahu akwai mawaƙa da dama wanda za mu ba ku labarin su. Ina godiya sosai.